Suka saka dala a aljihu. Sun gane gaskiya, sun dawo za su yi tafiyar jam'iyyar NNPP ilimi gidan kowa. A sakamakon sanin da suka yi da ganin alkhairin da ta shuka a ƙasar nan, ta kasa ɗanka yanzu ina maimaitawa, shi ne suka gaya wa shugabanninsu sun dawo wannan tafiya, suka ce yau in ka zo a sanar da su ka zo ka sa musu hula da kankin kanka. Muna kuma taya ku murna, za mu zaɓi wasu daga cikin jagororinku su yi jawabi, sannan kuma a zo a yi a saurari abin da mai madugu zai faɗa, sannan kuma a zo a yi abin da ya kawo mu. Muna gode wa Allah, muna gode wa shugabanni da suka shiga lungu da saƙo wajen ganar da ku wannan hanya ta ɗariƙar Kwankwasiyya a jihar Kano da ma ƙasa baki da Allah ya sa inda muka taru a nan haka in sati zo za mu taru mu muku murnar local government an samu sababbin shugabanni. Sannan kuma nan da shekara 3 ku zo ku taya mu murna mun samu shugabancin ƙasar Najeriya. Muna gode Allah. Kawai za su magana ina sakatare ba ai ba ko ba ne. To ga shi suna da abin da ka.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. NNPP، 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 Nigeria, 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 Kano, Kano, Kano. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sunana Suleiman Musa Juji, tsohon kansilan mazaɓar Jili a ƙaramar hukumar Rimin Gado shekara 2018 to 2021, kuma supervisory councilor na Wash Department na ƙaramar hukumar Rimin Gado 2021 to 2024. Yau ina mai sanarwa da mai girma madugun jihar Kano, madugun jam'iyyar NNPP na jihar Kano ƙasa baki ɗaya, madugun Najeriya, mun taho dukkaninmu da iyalanmu da dukkanin magoya bayanmu, mun dawo jam'iyyar NNPP, kuma mun dawo za a same masu biyayya, masu haƙuri, za mu koma mu ƙanƙantar da kanmu a ƙasa kamar yadda muka saba mu haɗa kai da shugabannin jam'iyya na mazaɓunmu da na ƙaramar hukumar Rimin Gado domin mu yi aiki a ga aikin mun Allah da har sai an yaba mana.
Na Najeriya gaba ɗaya.
Mai girma madugun jam'iyyar NNPP na Najeriya, muna yi maka fatan alkhairi, muna yi maka fatan nasara, domin wannan tafiya tafiya ce mai albarka. Wannan tafiya tafiya ce wacce mu 'yan ƙaramar hukumar Rimin Gado, musamman ni Suleiman Musa da na fito daga mazaɓar Jili, domin an ɗauki ɗanmu ɗan amana. Ya daɗe yana ba da gudunmawa a wancan tafiyar, amma yau da ya shigo gidan amana sai ga shi yau an ba mazaɓar Jili muƙamin da ba a taɓa ba ta ba. Masu jam'iyyar NNPP na ƙasa baki ɗaya, Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, muna godiya a madadin mazaɓar Jili da 'yan ƙaramar hukumar Rimin Gado baki da Allah ya saka maka da alheri. Allah kuma ya sa a fafa. Allah ya sa shekara 3 masu zuwa nan za mu dawo a yi murna Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ya zama shugaban ƙasar Najeriya. Yadda muka taru a wannan waje, nan za mu sake dawowa 2027 mu Sake murna da murna jam'iyyar NNPP ta cinye zaɓen jihar Kano baki ɗaya har da
Saboda yanayi na rashin lokaci, akwai kansiloli guda shida daga Rimin Gado, akwai kansiloli guda huɗu daga Tofa. Muna son kowanne ya ba da wakilcin ɗaya, sannan su yi jawabi, sannan a ci gaba da abin da za a yi. Kai daga ina?
NNPP! NNPP! Kwankwasiya! Kwankwasiya! Kano! Kano! Tofa!
Tsohon zaɓaɓɓen kansila mai wakiltar Mazaɓar Unguwar a ƙaramar hukumar Tofa. Saboda haka daga yau mun fita daga jam'iyyar APC da ni da magoya baya na gaba ɗaya. Mun dawo jam'iyyar NNPP a bisa jagoranci mai girma ciyaman lokal ɗinmu na ƙaramar hukumar Tofa, mai girma Alhaji Nura Ubangiji, Allah ya saka maka da alheri. Mai girma jagora, muna godiya a bisa takara da ka ba ɗan uwanmu matashi a ƙaramar hukumar Tofa. Ba mu da abin da za mu ce maka sai dai Allah ya saka maka da alheri. Mai girma jagora, magana ta gaskiya, ka yi mana ba abin da baka yi mana mu ɗan ƙaramar hukumar Tofa, musamman mu matasan ƙaramar hukumar Tofa. Allah ya saka maka da alheri. Kuma in Allah ya so ya yarda da abin da za mu yi a ƙaramar hukumar Tofa, jihar Kano, in Allah ya yarda mu ne na ɗaya za mu fara kawo ƙaramar hukumar Tofa mun ci zaɓen mu da gaba.
Yauwa, muna godiya ƙwarai da gaske. Wane ne daga Rimin Gado? To, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. NNPP! NNPP! Kwankwasiya! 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 Najeriya! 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 Kano! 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 أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Mai girma jagoran ɗariƙar Kwankwasiya na duniya, Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, masu girma, mai girma ubanmu, jagoranmu, Honorable Muhammad Bello Butu-Butu, masu girma, mai girma Deputy Gwamna, Honorable Aminu Abdulsalam, waɗanda suke haya tebul, ba zan ɗaya bayan ɗaya ba, ina mana sallama da ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sunana Honorable Abba Musa Dugurawa. A ni na yi kansila tenuwa biyu a jere. Na yi kansila daga 2017 zuwa 2021. Na yi kansila daga 2021 zuwa 2024. Abin da ya ɗauki hankali na da yanayin tsari na Kwankwasiya, tsari ne wanda take tafiya da matasa. Tsari ne wanda idan ka kalli majority mutanen da take mutuntawa, take fifitawa, matasa ne, tana gina rayuwar gobe ta al'ummarmu. Wannan shi ne ya ja hankali na, kuma ina so in tabbatar wa jagoran wannan ɗariƙa ta Kwankwasiya. Mu dama mun taɓa ɗanɗana na daga zafi na wannan tafiya, domin tun muna ciki an bamu. Ni ɗa ne, ɗa ne a wurin Deputy Speaker Honorable Muhammadu Bello. Kuma wallahi billahi lazi, tun da nake babu wata jam'iyya da na taɓa sha'awa in ba Kwankwasiya ba.
Za mu lallaba mutane a cikin mu ne. Idan rigima ake so ko ta wani hanya da za a ba ta zaɓe, mun sani muna bin wasu. Ina so in tabbatar wa shugaban da riƙar Kwankwasiya, wannan ɗa da ka ɗauko mana, Muhammad Sani Jili, ka kafa mana shi a shugaban ƙaramar hukumar Rimin Gado, daga ranar da aka ce Muhammad Sani ya zama ciyaman, ɗan takarar ciyaman a NNPP, wallahi da ranar tafiyar APC ta fita daga raina, domin na tabbatar da cewa an ajiye ƙwarya a gurbinta. Sani mutum ne jajirtacce, Sani mutum ne wanda ɗan yaro ne na aike, in dai ka aike shi to zai zo maka da zuwa. Da haka ina so in tabbatar wa da mai gida cewa da yardar Allah, da izinin Allah, kafin ranar zaɓe, kafin 12 na rana a 2027, ka ci ƙuri'a daga Rimin Gado, sai ka yi kanka da izinin Allah. Akwatuna mu ne muke sawa a ci akwatuna, kuma mu ne muka san tukun yadda za a yi mu dawo da dukkanin waɗanda a yanzu ma muka rage ɓarɓashin su muka zo mu tara hanya. Da haka za mu koma gida, ba za mu riƙa bacci da wuri ba, za mu gaya wa Allah, za mu bi gida-gida domin mu nemi alfarma da a dawo a haɗa kan jam'iyya, domin an ba wa ɗanmu, abokinmu, matashi shugabanci a ƙaramar hukumar Rimin Gado. Wannan abu kuma shi ne mutanen Rimin Gado suka daɗe, suka daɗe suna nema. Dattawa ake kawo mana masu farin gemu, idan suka zo daga su sai yayansu. Da haka ina so in tabbatar wa da wannan gida, da izinin Allah, da izinin Allah, da izinin Allah, ba za mu ba da Rabi'u Musa Kwankwaso kunya a ƙaramar hukumar Rimin Gado. Da izinin Allah, kafin 12 na rana mun ci zaɓen mu kul, da izinin Allah ba za mu ba ka kunya ba, da izinin Allah. Assalamu alaikum.
Muna godiya. Akwai woman leader ta APC da ta dawo, tana kusa za ta ce wani abu. SA ce ko? SA ce ta gwamna. To tana ina? To kafin ta zo, bari mu bai shugaban ƙaramar hukumar Tofa domin idan tofa albarkacin bakinsa.
NNPP, NNPP, Sabuwar Najeriya, Kwankwasiya, Kwankwasiya, Najeriya, Najeriya, Kano, Kano, wani abban, wani abban. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Tofa, Rimin Gado, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Mai girma madugun da kwankwasiya na duniya, kakanmu, ubanmu, alfaharin a siyasa, garkuwar siyasar Najeriya ba wai Kano ba, mai girma zaɓaɓɓen deputy gwamna jihar Kano, mai girma deputy speaker na a majalisar jihar Kano, masu girma manyan kwamishinoni, masu girma yan uwana yan jami'ar NNPP, na sama mutane musulunci, assalamu alaikum. A dukkan yau da godiya sun tabbata ga Allah mai girma jagora. A kamar yadda ke gani, wannan al'umma ne daga Tofa Local Government da Rimin Gado, kamar yadda yau kwana 3 suka wuce mun yi taro a Tofa. A wannan taro mai girma jagora ya ƙayatar, domin a wannan taro mun samu ƙaruwa na al'umma 'yan jam'iyyar Gandujiyya Fici mutum 646 wanda suka dawo jam'iyyar tamu. A cikin wannan mutane akwai kansiloli na mazaɓu guda huɗu wanda suka wuce jam'iyyar da jam'iyyar mun tsaya suka wannan jam'iyyar tamu mai albarka. Sannan akwai yan zai fi cewa wani lokaci a wajen mutane da gama ita ma mai ce ta wannan guri ta dawo da ta samu. Sannan akwai ɗan tarin mata wajen guda 100 wanda suka wuce jam'iyya ƙarshen zuwa da ya sai su ma suna wannan wuri. Sannan duka wani al'umma da a da muka karɓa a wajen a wani taro da muka yi suna wannan wuri. Sannan sun da fito mai gina jagora Insha Allah ta'ala 2027 wannan aiki na yi shi kanmu. Na faɗa cewa mai girma gwamna baya magana sai ya fito ba. Mai girma gwamna da mataimakin sa ba sa magana sun fito ba. Tarbiyyar da kuma ana siyasa al'umma suna gani. Kuma dole dole na tarbiyya insha Allah ta'ala. Insha Allah ta'ala a kawo ko ta mu girma gwamna ina tabbatar maka da cewa ba za mu bari kunya ba. Wannan ta da ta shekaru zai mana to mun wannan ta insha Allah ta'ala za mu yi wannan al'umma a matsayin kasa. Wanda da wannan mataki insha Allah ta'ala za mu har ila insha Allah ta'ala. Insha Allah ta'ala mun tabbatar da cewa mai girma na shugaban jagoran mu a matsayin shugaban ƙasar Najeriya. Insha Allah ta'ala muna tabbatar da cewa wannan aiki da gyara gurin Allah za mu shi ba tare da gajiyawa ba. Muna ma nufin mu ba da yi ba. Muna tabbatar da cewa wannan aiki za mu shi za mu shi da tukuru, za mu dage, za mu jajirce ko da wani da cewa ne da ma kuma ta ɗinke cin ba wani wuri insha Allah ta'ala. Da a wannan da ta jama'a salamu alaikum.
Kwankwasiya amana. To muna godiya, kuma Allah ya sa ana cikin taro ga youth leader na ƙasa ya shigo, yana ganin 'yan uwansa matasa manyan gobe. Sha madani magana bai ce wani abu ko minti 2.
Rahman Rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Ina matasa! Ina ƴan Kwankwasiya! Ƴan Kwankwasiya! NNPP! NNPP! Najeriya! Najeriya! Kano ba! Kano ba! Kano ba! Assalamu alaikum wa rahmatullahi. Mai girma jagoran Kwankwasiya na ɗan duniya, mai girma mataimakin gwamna uba a gare ni, masu girma manyan baki, ina muku gaisuwa, ina muku sallama irin ta addinin musulunci. Ni magana ɗaya, biyu zuwa uku zan faɗa. Magana ta ta farko, mai girma jagora, a Rimin Gado inda ɗan APC bako ne ƙarya yake, in dai da ɗan APC to babu. Ko zai mana shegantaka, in Allah ya da za mu maganinsa. Da ikon Allah ina mai tabbatar ma 2027 a Rimin Gado ba sai an je mana kamfen ba. Sai dai ya koma gida da ikon Allah. Muna nan muna aiki lungu da sako, muna dawo mutane wannan jam'iyyar da Allah ya sa da waje in muka zo sai mun cika gidan nan, mutane suna ta bugo waya. Muka ce a Rimin Gado, kuma ina mai tabbatar ma mai girma jagora, tun yanzu mun fara aiki, muna ta taimakon 'yan jam'iyya, kuma ba za mu daina ba domin ya kai alfahari da mu in Allah ya da, kuma za mu zama masu amana ta gaske. Da ikon Allah sai ka yi alfahari da mu. Mu 'ya'ya ne muka yi, mun gode ma Allah, ya ji kan maji daɗi, Allah ya inganta rayuwa.
Muna godiya, za mu bai wa SA ta gwamna domin ta ce wani abu ko da na minti 2 ne.
بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. Da farko ne mana sallama irin ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Marwanatu Gambo Adamu da Kalanjan, ƙaramar hukumar Tofa, ni ce jagorar mata ta yankin. Na jagoranto mata sama da mutum 80 a bisa ƙarƙashin jagororinmu, musamman babban jagoranmu, uban ɗakinmu, mai share hawayenmu, wato shi ne tsohon kansilanmu da Kalanjan, Abdulaziz Randa. Mun zo ne mu gaya muku cewa mun fito ƙafa da ƙafa domin mu ma mu zo mu ba da tamu gudunmawar a yi wannan tafiyar da mu. Mun zo mu faɗa muku cewa mun fita daga jam'iyyar APC, mun yadda ƙwallon mangwaro, mun huta da ƙuda.
Ga mataimakin kakakin majalisar.
NNPP Kwankwasiya amana amana amana. Ubangiji Allah ya amince mana. Your Excellency, shugaban ƙasar Najeriya, in Allah ya yarda nan da lokaci. Your Excellency, mataimakin gwamnan jihar Kano, manyan shugabanni jagorori tare da ubanmu da girma kuma Galadima da sauran dukkanin shugabanni suke a wannan wuri, ainihin iyayenmu da abokanmu da ƙannanmu da 'ya'ya 'yan ƙananan hukumomin gadon Tofa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Your Excellency, duk abin da aka ce maka a siyasance za a yi a yi gadon Tofa ba extension da Dawakin Tofa, an yi shi a aikace ka gani. Zaɓen da ya wuce an je mana da ɗan lele wanda a lokacin ƙofa ta bogi ba ta wahala, takardar fili ta bogi ba ta wahala, biyan gratuity baya wahala, biyan fansho baya wahala, tsaga fulotai na ƙarya baya wahala, tsaga filin makaranta baya wahala, an ba da motoci na sata babu wahala, an ba da taliya, an ba da shinkafa, an ba da atamfa, amma duka al'ummar Rimin Tofa suka ce sun ƙi. Aka je aka buga zaɓe, an yi amfani da kuɗi, kuɗi marasa misali, amma mutane suka ce sun ƙi sai Kwankwasiya. Ina son gaya maka ya Excellency, da Rimin Gado da Tofa da Dawakin Tofa, zaɓuka biyar da aka yi daga kan zaɓen ka ya Excellency zuwa zaɓen mai girman gwamna, zuwa zaɓen sanata a wani kwakwaci, zuwa zaɓen ɗan majalisar tarayya, zuwa zaɓe na da na Dawakin Tofa da Arewa shi rayuwa, babu inda jam'iyyar NNPP ba su ci ba. Ina son tabbatar maka da Excellency, in ka ɗauke Gabasawa a Kano ta Arewa, waɗannan ƙananan hukumar sun yi fice da haka idan azaba ce, mun dandana azabar siyasa mun tsallake. Idan yaudara ce, mun dandana yaudarar siyasa mun tsallake. Idan gwada kuɗi ne, an gwada kuɗi mun tsallake. Idan ƙarya ce, an yi ƙarya mun tsallake. Idan barazana ce, an yi barazana da ɗauri da sharri da ƙazafi, amma mun tsallake mun ci jarabawa. Da haka ina ba ka tabbas da izinin layi, Dawakin Tofa, Tofa, Rimin Gado ta zama kanwar Madobi, kanwar Kwankwaso. Muna nan muna fita Kwankwaso. A wannan ina gode a al'ummar mu, ina son gaya muku, mu tsakanin mu da ku sai dai fatan Allah ya ba mu ko kunya. Kun mana wando, kun mana riga, kun mana hula, kun mana taguwa da agogo da gilashi da waya da komai na jin daɗi. Tsakanin mu da ku sai fatan Allah ya sa mu ku lafiya mu lafiya. Ina son ba ku tabbas, ya Excellency, mutanen jam'iyyar APC da yawa daga cikinsu yanzu mun karɓi mutum 12 har da SA da shugabannin jam'iyya, kansiloli shida daga Rimin Gado, kansiloli biyar har da SA daga Tofa, da shugabannin jam'iyya da kuma shugaba na Youth Leader na Kano da president na Youth Council, duk suna da sun dawo. Ina son gaya maka, daga ranar da muka zauna da shugaban jam'iyya Hashimu Dungurawa a ofis ɗin majalisa tare da kansilolin na Rimin Gado, daga wannan ranar tun suna aike har ta kai ga mai gashi Barau yana kiran kansilolin nan da da sai su kira shi sau 100 ba su sai an so ba. Amma yanzu ko a yanzu ɗin nan akwai guda ɗaya sun kama shi, sun yi haifin, sun hana shi da wannan gurin. Amma ina baka tabbas da izinin Allah gidan kan zaɓe Sai mun sake ɗebo wasu mun dawo da su. Don haka da izinin layi da Tofa da Rimin Gado ba exactly da Dawakin Tofa, ta Kwankwasiya ce, ta Kwankwaso ce, ta NNPP ce, ta Madugu ce tafiya. Muna gode muku al'umma, muna kuma gode wa jagororinmu da muka shigo jam'iyyar Kwankwasiya suka karɓe mu hannu biyu, jagororinmu na da na Tofa da na Dawakin Tofa, muna musu godiya. Allah ya saka musu alheri, sun karɓe mu hannu biyu, sun mutunta mu, sun daraja mu. Kwankwasiya, Kwankwasiya.
To muna godiya a tafa masa shi ma. Yanzu za mu bai wa shugaban jam'iyyar SDP, SDP na mai doki da aka yi. Zai shi ma ya dawo da jama'arsa, zai ce wani abu ko na minti.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. Kwankwasiya! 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 NNPP! NNPP! Najeriya! Najeriya! Kano! Kano! أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. Da girma jagoran ɗariƙar Kwankwasiya na duk duniya, da girma mataimakin gwamna a tabbata da Aminu Abdulsalam Gwarzo, a masu girma manyan baƙi na haya sai wanda a sai na kawo sunan fara ko duba da lokaci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. A suna Musa Yusuf Ayuba, shugaban jam'iyyar SDP na ƙaramar hukumar Gwarzo, wanda jagoran tafiyar NNPP na ƙaramar hukumar Rimin Gado sun sani tun lokacin da aka yi zaɓe kafaɗa da kafaɗa aka su ne aiki. Domin mu jam'iyyar da ma gudu da ke a uku ne ke ɗauka. Domin mu ma mun cewa ba ya kai mutum da wakila ba, ko da haka muka zaɓi cewa mu taimaki jam'iyyar NNPP a wancan lokacin da aka yi wannan zaɓuɓɓuka. Domin haka muka haɗa ƙarfi da ƙarfe da shugabannin mu kowa da umarni kuma suka karɓi umarnin da aka yi jam'iyyar NNPP sama da ƙasa. Amma abin da ya bani sha'awa da muka gamsu cewa mu dawo cikin jam'iyyar NNPP 100%, jagororinmu na ƙaramar hukumar Rimin Gado duk abin da za su yi tare da wasu ke 100% ba su taɓa nuna mana cewa mu a yan jam'iyya da ko abin da ya gudu kuma muka ba su ba. Babu wani bambanci da suke nuna mana, duk umarnin da aka bayar sai sun neme mu a gaban mu ake zama ake yin sa. Abu na gaba kuma, alƙawarin da jam'iyyar NNPP ta yi da mai girma gwamna ya yi na ƙaramar hukumar Rimin Gado ƙalilan da waɗanda ba a yi su ba a shekara ɗaya da gaba. Wannan abu ne ya ba mu sha'awa kenan, muka ga cewa ya kamata mu taho mu haɗa ƙarfi da ƙarfe in Allah ya kai mu 2027, mu ga cewa in Allah ya da mai girma jagoran ɗariƙar Kwankwasiya ya zama shugaban ƙasa na tarayyar Najeriya gaba ɗaya. Wannan shi ne abu da yasa muka ce bari mu ziyarci wannan kafa mai albarka. Alhamdulillahi, Allah ya saka da alheri. Kuma abu na gaba da ya sa a zuwa da wannan bawan Allah, tunda ni na gode Allah ban taɓa gaba da gaba da mai girma injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ba in ban da yau, sai dai in kalle shi a TV, amma yanzu ga shi, alhamdulillahi, alhamdulillahi, Allah ya ƙara annabi da Allah ya ƙara masa lafiya. Na gode, wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala.
Yawa, muna godiya da wannan babban kamu da muka yi. Yanzu a nutsu a saurara a ji jawabi takaitacce daga bakin zababben mataimakin gwamnan jihar Kano, ɗan masanin Kwankwasiya, ruwan sanyi mai dafa ƙarya.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على النبي الكريم. Kwankwasiya! Kwankwasiya! Amana! Amana! Allah ya tabbatar da mutum abu. Shugaba kuma jagoran madugun uban tafiya, madugun fafutuka sun sama wa talaka ‘yanci a tarayyar Najeriya, shugabanmu injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, shugaban Najeriya mai zuwa.
Girma manyan shugabanni na jam'iyya na ƙasa da na jiha, kwamishinoni da sauran manyan jagorori da suke a wannan ɗaki. ‘Yan uwana ‘yan jam'iyyar NNPP da kuma sabbin ‘yan uwanmu da suka shigo wannan jam'iyya mai albarka, matasa maza da mata, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. To alhamdulillah, alhamdulillah, zama nan da sauraron jawaban nan da suka gabata abu ne mai ƙarfafa gwiwa da gaske, mai faranta rai, saboda dalilai guda biyu. Matasa maza da mata da al'umman musamman daga Kano ta Arewa da ake cewa roman baka da karairayi iri-iri, yau cikin ƙudurar Ubangiji ga shi sai farkowa suke suna shigowa jam'iyyar NNPP. Lokaci ne wannan lokaci ne mai faranta rai da gaske. Kaga jama'a suna shigowa cikin tsarin tafiya ta gaskiya abuwajen abuwajen, suna shigowa runduna runduna. Wannan kalmasuwar da ake a ɗauki mutum 5, a ɗauki mutum 10, a yi kwangiyarsa, a biya kuɗin mota, a ba da kuɗin motar, su biya Abuja, a ba da 50,000. Yau iya yau da nan kullum daga safe zuwa yanzu, wanda duk ya ga irin namijin taron da ake a wannan gurin da irin zambarma da matasa suke, daga jawabai kuma da muke ji mutane suna yi daga kokon zuciyarsu na nadamar abin da suka yi a baya, na sabuwar ɗamara ta taka rawa mai ƙarfi don tabbatar da cewa sun share zunuban baya. Wannan abin farin ciki ne ƙwarai da gaske, kuma yanzu za su gane cewa al'ummar jihar Kano ba su da lokacin tunanin ta balle a nemi maganin ta. Wani alamu kamar yadda ce guda biyu ta mutane sun farka da albishirin da ake yi mana a ƙasar nan duka cewa in Allah ya yarda wannan jam'iyya tamu ta NNPP ƙarƙashin jagorancin Madugu, shugaban ɗariƙar Kwankwasiya na duniya, maiki mai hangen nesa, gogaggen falke na siyasa, ka yadda ba ka yadda ba, ka san ya iya. In Allah ya yarda shi ne angon Najeriya a kakar zaɓe mai zuwa insha Allah ta'ala. Muna gode muku ƙwarai da wannan hukunci da kuka yanke, ba kuma kaɗai, dukkan mutanen da ake tattaba yau, rukunoni na al'umma daga 'yan tauri zuwa marshals zuwa tsofaffin kansiloli zuwa shugabannin jam'iyyar APC masu ci da tsofaffin shugabannin jam'iyyar APC, maza da mata, matasa, runduna-runduna wanda suke shigowa cikin wannan tafiya, muna ƙarewa Allah godiya, muna yin muku godiya, kuma ƙofa a buɗe take, za a ci gaba da karɓar al'umma, kuma za su ga yadda duk satin duniya, duk sanda jagora, duk sanda masu ya shigo gidan nan, za su ga irin
Da za su dinga shigowa na matasa, na mutane maza da mata daga lungu da saƙo na garuruwanmu da ƙananan hukumomi 44 da mazaɓunmu 484. Kuma yi ake yi ga kamara ga rediyo. Babu wani garari ma a ciki, ba hasashe muke ba. Mutanen ga su a zube, ga mu ga su. Muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala, muna ƙara godiya ga mai girma jagora da fata Allah ya ƙara masa lafiya, Allah ya inganta lafiyarsa, Allah ya ƙara masa haƙuri da jajircewa a kan wannan fafutuka da ake yi na samun da talakan ƙasar nan ‘yanci na rayuwa da talaka da 'ya'yanmu da ƙannanmu da jikokinmu. Ina sai waɗannan da suka shigo yau da nan, ina taya ku murna, muna tabbatar muku da cewa za ku same mu amintattu cikin aminci taken mu Kwankwasiya amana. Kwankwasiya muna nan kan amana, kuma kowa za mu ɗauke shi bai ɗaya, ɗan jam'iyya ne, abokin tafiya ne, ɗan uwanmu ne na siyasa, uwa ɗaya, uba ɗaya. Za a yi zaɓe nan da sati ɗaya da ‘yan kwanaki. Muna fatan za a yi fita ta ɗango, za a yi fitar ɗango, a fita a kada ƙuri'a, duniya ta san cewa al'ummar jihar Kano a shirye suke, cikin ɗamara suke, ba gudu ba ja da baya. Rigimar neman ‘yanci yanzu aka kunna fitilarta. A fito a yi zaɓe. Waɗannan kuregin dama kuna kallo sun ma riga sun tsorata. Isa muke musu yara sun ji tsoro, sun ji tsoro, ai jarumta ta siyasa. Mu da muke ƙarƙashin tarbiyya da jagoranci na Madugu, zaɓen aka zo a cikin gida ma shugabancin jam'iyyar gwamnati ta ce ta ƙwace, gwamnatin tarayya ta Buhari ta goyi bayan wannan abin da Ganduje ya ƙwace shugabancin jam'iyya da haramtaccen shugabancin, amma haka muka ce sai mun shiga zaɓen. Ba mu yi nasara a gwiwa ba. Duka ƙananan hukumomin 144 da mazaɓu 484, sai da muka je da 'yan takara, muka shirya fom, muka cike fom, muka tafi kansa mu je mu kai fom da gwamnatin tarayya da gwamnatin jiha da hukumar zaɓe a hannunsu da rundunar 'yan sanda da soja ta Kano, amma gudu suka yi suka rufe ofis kafin mu zama fito. Yau mu ce da muke ta yi, kuna ina? Ku fito ga mu, ku fito ana sai da fom, ku fito ku sayi fom, ku yanka, ku shiga zaɓe. Amma sun kasa. Sai a koma sai da yana kurarin ƙarya na rashin kunya. To na gode wa Allah subhanahu wa ta'ala irin yadda muka ga matasa sun ja da mara. Ko wace za a yi, za a yi. In sun shirya su fito, kuma za su iya tafiya ba, mun yi gaba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Jama'a kun ji wani ya kafa masa. Ranka ya daɗe, wannan tafiyar tsawo take yi. Akwai SA na gidan Barau kuma ciyaman na social media. Shi ma zai ɗan ce wani abu domin su gani tasu ba irin tamu ba ce.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kwankwasiya! Kwankwasiya! NNPP! NNPP! Ɗan uwana maza da mata, assalamu
Ya mai girma jagora madugu tafiya. Wannan ita ce shaida ta ta gidan Barau. Ga ta na ɗaga, na miƙa wa memba, ga ta a hannun ka ba Madugu, na bar gidansa haihata haihata. Ta yanke hukunci, shaida ce aka buga aka ba, saboda haka na banta, na banta har duniya ta tashi a ɗaga al'umma su gani. Sunana da hannun sabon magaro. Dalilin tafiya irin tasa ba irin wahalar da ban sha ba a Rimin Gado. Ƙarshe sai da na yi kuka, wana ya mutu, rigima da ne a kan Barau. Ran sadakar ukun babana aka kawo mun takardar fayari a wajen aiki. Kwana 3 wallahi ina gida aka ban takardar fayari saboda Barau. Amma wallahi ba wanda ya taimaka da taliya ƙwaya ɗaya. Aiki aka zo na SIA, ni ma'aikaci ne, na yi micro plan wata 3 aka sauke ni. Aka yi exercise ɗin dai kansu na ƴata ma wallahi shi na aka yi. Babana ya kwanta ya mutu, bai zo mun da zuwa ba. Na aurar da ƴata, gashi nan shi ya fara turo min da ₦10,000, kuma wallahi ba na yin tafiyarsa. Amma a gidan Barau wakilci ₦10 a yi ba. Yau kwana 16 da mutuwar uwar gidana wajen haihuwa ta rasu. Ɗan ya rasu shi ma. Shi jagoran Rimin Gadon wallahi ta yi ba shi da lafiya. Amma wallahi su duka da ƴan da waye ba wanda ya yi hukunci ya ce yau a zo a yi wata hannun sani gaisuwa matarsa ta rasu. Wannan shi ya fara bugun waya ya ce kaza kaza ba na nan, ba na nan, ka yi haƙuri, amma ga shi nan a yi sadaka. Wannan Muhammad Sani, Allah ya saka masa alkhairi. Ai wa matasa abin da ba taɓa yi ba a Rimin Gado. Baya nan aka gaya masa kaji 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 kaji. Wallahi bai zauna a ko'ina ba sai da ya zo inda nake. Saboda haka wannan takarda na barranta da Barau ga ta nan a gaban ka Madugu. Na zo gaban ka, ka kai ni gaban Abba Gida Gida, na rabu da sanata mai gashi. Na rabu da sanatan da ya zama inuwar giginya. Saboda haka ya da girma, da kai da deputy gwamna na kawo kokona a halin da sanata ya saka ni a ciki. Ko kuwa in sun faru da ni, wala ba dan ina da tarbiyya ta babana masoyin ka ba, da tun na faɗi. Yau ɗin nan da na fito abin da baba ta ce mun, ta ce yanzu Kwankwasiyar za ka, na ce wallahi kuma Kwankwasiyar za ni. Ta ce dama kai ka zo. Ta ce zo. Wallahi na je na durƙusa, ta dafa kai da ta ce in Allah ya yarda sai ka dawo lafiya. Wallahi tallahi Kwankwaso abin da muke da ita kenan yau. Allah Ubangiji ya zama maji daɗi, ya ce girma mai na gode da wannan gabatarwa da aka yi. Manya-manya na, ina godiya, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya saka da alkhairi. Kun ga yadda yake mana, to na miƙo kokon bara.
Yanzu kai tsaye za mu tafi da gaba gaba ɗaya wajen sanata kuma injiniya. Za mu je wajen Injiniya Buba Galadima kafin shugaban ƙasar gobe.
Jama'a, ya kamata ku sani cewa umarni aka bani in tashi in nuna fuskata kawai, ba a ce in ce komai ba. Amma ga shugaban tafiyar mu, madugun tafiyar mu na wannan ɗariƙa ta Kwankwasiyya da kuma jam'iyyar NNPP ta ƙasa baki ɗaya. Farin ciki na a yau shine, kun san ku Hausawa kuka ce Makaho bai san ana kallon shi ba sai an dungure shi. To waɗannan makafin da ake zuwa a ɗauki mutum ɗaya daga Akwa Ibom ko daga Ibadan a ce wannan Bakano ne mai jar hula, ga shi ka saya, ya ɗebi kuɗinsa ya bayar, ga ‘yan uwansa sun suna shan wahala, bai sani ba. To yau ya sani cewa ‘yan uwan nashi na kanan na gaskiya sun bar shi, sun bar tafiyarsa. Saboda haka iyayen gidansu da suke ganin wannan ɗauke hula ta mutum ɗaya a rana guda ko a sati guda ko a wata guda, yau sun san cewa an bar baya ba sani. Ga al'ummarsu na gaskiya, kowa da zai fito nan zai ajiye tafiyar Barau ko Ganduje, sai da ya faɗi mazaɓarsa, ya faɗi local government ɗinsa, ya faɗi mukaminsa. Su duk waɗanda ake kaiwa 'yan kwangila da suke tafiya don an kore su, ba a san amfaninsu a wannan tafiya a Kano ba, da suke zuwa don su samu mafaka, ba irin ba su taɓa zuwa da mutum biyar a bayan su cewa ga magoya bayana ba. Akwai wanda zai iya ƙirga mutanen da suke nan? Sai Allah. To ɗazu ma haka muka karɓi al'umma, to mun aika musu da saƙo cewa wancan abin da ake yi a Abuja ƙarya ne, gaskiya ta tabbata, gaskiya ta tsiro a tushe. Jama'a, salamu alaikum.
To mun gode ƙwarai da gaske. Za mu tafi kai tsaye da shugaban ƙasar Inuwa duk wanda zai kawo
To jama'a, assalamu alaikum. Ina so fara godiya ga Allah. Kuma gode muku mutanen Tofa da mutanen Dogara. Wannan yau babbar rana ce, ranar farin ciki, ranar jin daɗi. Kafin ku zo ko kafin wannan taro mun karɓi mutane dubbai daga Tsanyawa da Gari. Yau kuma ga shi ga wannan ƙananan hukumomi guda muna godiya ga Allah. Muna gode muku ku na wannan ɓangare wanda kuka zo da jajayen huluna a matsayin dama kuna cikin wannan tafiya. Muna gode muku ta yadda kuke zaune lafiya a tsakaninku, kuma kuke ƙoƙari na tuntuɓar waɗannan bayan Allah wanda a da suka yi ɗan makuwa, amma kuma yanzu ido ya buɗe, wasu sun dawo gida, wasu kuma wannan shi ne farin zuwan su cikin wannan tafiya tamu. Muna kira a gare ku da ku karɓe su cikin amana, ku tabbatar da kun zauna da su lafiya, kuma muna so mu daga ɓangaren mu a jiha mu tabbatar muku cewa za mu yi duk abin da ya kamata mu yi, mu tabbatar muku cewa shigowar ku ba ku yi kuskure ba. Kowa ya san wannan tafiya tamu. Tafiya ce ta daraja, tafiya ce ta aiki, a yi aiki, a yi aiki, in aka samu nasara kuma shi kenan wannan nasara ta shafi kowa. Saboda haka muna godiya ga Allah. A nan nake son in ɗan tuna muku sabon take na jam'iyyar NNPP. Yawanci kamar yadda na ana faɗa, NNPP, sai a ce sabuwar Najeriya, ba haka ke faɗa ba? To aka ce sabuwar Najeriya, shi wanda ya fara kira da shi ma sai ya ce sabuwar Najeriya. In an tashi ba shi amsa sai a ce ilimi ga kowa. Idan kuka duba logo hotonmu, ja a sama, fari a tsakiya, ja a ƙasa. Wannan shi ne logo ɗinmu, ita ce kuma tutarmu. Akwai littafi da hula irin ta makaranta ta ilimi ta masu wanda suka gama karatu. A gefen littafin ka duba za ka ga an sa "Education for all". Tambarinmu na yanzu shine harkar ilimi. Harkar ilimin nan ba wai a Kano kaɗai ko a Arewa ba, duk Najeriya. In Allah ya sa mun samu nasara a Najeriya, babban abin da za mu mai da kai a kansa shi ne ɗan kowa, musamman 'ya'yan talakawa, su je sami ilimi ne. Kuna ba a nan ba sai muku dogon bayani ba, dama ne kun san tsarin. Wannan tsari muke son mu ɗauka mu shigar da shi cikin Arewa da kuma Najeriya gaba. ‘Ya'yan talakawa su yi gogayya da ‘ya'yan kowa a makarantu na gwamnati, a makarantu na kuɗi a gida, a makarantu a ƙasashen duniya. Yaranmu su yi ilimi, ya kasance a kowanne gida an samu wani tauraro ko tauraruwa mai ilimi waɗanda suke sun haskaka kuma su haskaka gidajensu, su haskaka unguwanninsu da jiha da ƙasa gaba. Wannan shi ne tsabar take na jam'iyyar NNPP. Bari yi kirarin NNPP, sabuwar Najeriya. Alhamdulillah. Ina so gode muku musamman yadda kuka gode mana wajen zaɓen muku matasa. A siyasa wasu sun gane, wasu su gane. Kuma rashin ganewar babban matsala ce. Yanzu ga ciyamomi, ciyaman na Rimin Gado ga shi matashi. Ciyaman na Tofa shi ma ga shi matashi. Da yawa ina da labari 'yan tsofaffin tsofaffin nan da suka shiga takara a wannan ɓangaren namu. A maimakon su ba wa 'yan matasan nan 'ya'yansu, sai ka ji mutum da tsufansa da komai ya tafi Abuja an buɗe sankonsa an ba shi ɗan abin da bai taka kara ya karya. Idan kun koma ku gaya wa nan dattawa su nema wa kansu daraja, su dawo cikin tafiya inda suke da daraja, inda za a yi musu muhalli. Wannan shi ne abin da ya kamata ku koma ku gaya wa waɗannan dattawa da su gane. Duniya kullum juyawa take yi kamar agogo. In ka duba agogo a bango ko a hannunka, za ka ga yadda yake tafiya. In ka tsayar da wannan ma, ragowar mutane za ga yana tafiya. In ka ce yanzu ƙarfe nawa, ba za a gaya maka lokacin ka da ka tsayar da agogon ba, sai a gaya maka lokacin da agogon kowa yake karanta. Zamani zamani, wanda muka yi ciyamomi da su, wanda muka yi majalisa da
99 irin su mara suna 1999 ta zo ta wuce, za ta dawo? Ta wuce. Ko dai ka yi gaba ta ɓangarori da yawa kamar shi sannan lokacin cewa na gwamnati, amma yanzu ba deputy gwamnati. Ka ga daga mata ci gaba, dama ana buƙatar waɗanda suke da experience a irin wannan aiki su riƙe waɗansu mukamai. Waɗansu suna nan su dattawa ne, sun kama girman su da sauransu. Amma duk da haka muna gode wa Allah, musamman ganin yadda matasa suka karɓi wannan tafiya kuma suke yin dattawa. Ina jawo hankalin ku biyun nan. In Allah ya sa aka gama zaɓen nan lafiya, kuma Allah da za mu gama lafiya. Ku kula da matasan nan daidai gwargwado, a riƙa su yadda yake. In Allah ya sa kun gama, farin cikin al'umma a kan ku ya fi irin wanda muka gani a yau ɗin nan suke murna. Bukatu na al'umma ba wani yawa ne su. Matsala muka samu musamman shugabanni. Shugabanni yanzu Allah ya zurfafa son zuciya da son kai da irin tunanin nan na Bahaushe, wai girman jifa ya wuce kanka ya fada kan kowa. Wannan ba ita ce magana. Mu abin da muke cewa shine in jifa ya taho, za ka iya cafewa kada ya fada kan wani, ka cafe masa shi. In kuma da hali ka gaya masa ya kauce. Kamar yanzu abin da muke gani a Najeriya, kuna ganin dai tsautsayi ya sa dutse ya taho, mutanen da ya kamata su cafe ba su cafe ba, gashi ya faɗa kan mutane. Yau halin da mutane suke ciki abin tausayi ne, kuma abu ne wanda yake darasi. Zan yi mamaki a zaɓe mai zuwa irin yadda jama'a suke shan wahala a halin yanzu, ba a jihar Kano ba, a Najeriya ma gaba. A ce ga wani mutum, musamman talaka, ba sashi ɗan ka ci raba waɗannan mutane suke ta ɗiban musu kuɗi, mutanen da suka hana a yi budget a Najeriya, mutanen da suka riƙe kuɗi a sama suka hana shi ya zo ƙasa talakawa su amfana. Da su Injiniya Buba Galadima suna gaya wa talakawan Najeriya, kar ba a yi, a dakata. Mutane jikinsu da suka ga taliya suka rinka tuno an dafa ɗan take tiriri, sai ka ga mutum ya karɓe ya tafi ya je ya dafa rana ɗaya ya cinye. Ka zauna shekara 4 kana yi wa marasa mutunci bauta da ɓacin. Wannan darasi ne. Ba murna muke da abin da ke faruwa ba a matsayinmu na ɗan kishi, amma harkar siyasa ta wasu ɓangarorin murna muke da cewar an faɗa an faɗa. In an zo ana maganar Rabi'u Kwankwaso, wasu su ce ba shi da kuɗi. Ina ruwanka da kuɗin wanda zai zama mulki, kai da kake son a taimaka maka? Kuma masu kuɗin ta yaya suka samu kuɗin? Ai ta wannan marƙa-marƙar suke riƙa ɗiban kuɗin mutane suka tara, kuma suke ɗauka haka sala-sala suna sanwa mutane, musamman ranar zaɓe. Saboda haka ni ina jin daɗi musamman harkar jama'a jihar Kano. Duk da kuɗaɗensu na ƙasa, na jiha da local government, kuna ganin yadda suke talakawa ne. Za a zo a baki atamfa, za a zo a baka kuɗi, za a zo a baka magi, amma mutum ya ce shi ko ta ce ‘ya'yanta take so su yi karatu, ‘ya'yanta take so a su sami aikin yi. Wannan mutane Allah ya saka musu da musamman kuma ku da kuka shigo Ina taya ku murna. Dama kun san tsarin. In mun samu za ku samu. Ba shi da ba. Wannan shi ne tsarin tafiya ta Kwankwasiya. Wannan matasa ba mun ɗauke su ne don su samu su kwashe kuɗin mutane. Sai da muka yi bincike ba a kansu ba da ma shayamomi na mai takara na jiha. Da mun sa rai waɗannan maƙiyan talakawan za su shigo mana da 'yan takararsu. Muna nan sun koya mana wasu abubuwa wanda da mu iya. Lokacin da aka yi zaɓe wancan wanda muka yi, kowa ya san free and fair election aka yi zaɓe aka gama. Amma tun wannan zaɓe da aka gama wanda muka gwamnati, kuna ganin rigingimu da aka yi wanda yake na gwamnati dole ya ci zaɓe. Wannan ilimi da muka yi so mu gwada shi a wannan karan. Muna da kuma Allah ya taimake su, ko kuma Allah ya taimake mu gaba ɗaya sun kauce. Saboda haka ina cewa kuma murna mun ci zaɓe. In Allah ya yarda. Kuma ci gaba da magana da mutane, ci gaba da kamfen. Dama shi ɗan siyasa aka yi. Wanda aka gama zaɓe na farko, wanda aka yi ta soma kamfen. Tafiyar Kwankwasiya ba tafiya ce ta cin zaɓe shi kenan an gama ba. Aiki ake yi a kowace. Saboda haka matasa
Da duka dattawa waɗanda kuke a wannan guri na gode mu. Kuma kamar yadda tsarin yake shi ne elders ɗin, elders shugabanni na waɗanda za a naɗa, su za su zo su kafa layi. Idan suka kafa layi, za mu ɗan buɗe wannan wuri. Kowanne za a ba shi lasifika ya ce ni ne wani ɗan daga ƙaramar hukuma kaza, wanda da nake jam'iyya kaza, yanzu na dawo wannan jam'iyya, Allah ya ba mu nasara. Wannan shi ne abin da muke sa rai. Elders kuma idan suka yi, ragowar matasa sai su biyo bayan su.